Kwamishinan ku ta Women Affairs, ki je gunta, za ta sama miki mafita, saboda ita tana gudun kar alƙali ya jefa ta kurkuku ga yara. Suna nan a kurkuku danƙam. Yau ma insha Allah mun bar nan za mu je na ga matan kurkukun. Zan kai musu ziyara kamar yadda na saba duk shekara, in ɗan taimaka musu da wani abu. In mun tashi daga nan insha Allah ko zuwa 2 za mu leƙa. To kuma inda za ki je ki tara, na ma bincika kusan a cikin 40 da wajen biyar aka ce mun kusan 40 ɗin duk bashi ne, duk yan gwarama ne. To kun ga dole a yi magana a kai. Mata, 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 ku shiga taitayinku, ku tsaya inda Allah ya aje ku, ku yi haƙuri da abin da Allah ya ba ku, ku daina tashin hankali akan auren 'ya'yanku. Babu abin da ya fi daɗi a cikin aure sai dai ki wanke 'yarki lafiya salamun ƙauna, ta je da darajarta da mutuncinta gurin mijinta ko da ba kaya. Ku manta da zancen ƙaryar auren nan. Idan kun ga irin mu mun ɗan yi bare ɗan mu, Allah ya ɗan buɗa mana mun yi, amma wallahi da bai mun buɗi ba ba zan ba. Misali ne nake muku. In Allah ya barka inda yake, zauna inda kake. Idan ya buɗa ma, buɗa. Idan ya matse ka, matse. Yi abinka cikin lumana. Babu abin da ya fi daraja irin ka ɗau ƴarka a cikin mutunci ta kai budurcin ta gun mijinta, shine daraja. Ka gama daga tuta in ka kai ta salamun ƙaunar, shikenan. Me kake so ka kai ta da shi wanda ya fi wannan? Ka kai ta da tarbiyyarta da biyayya, su zauna da mijinta lafiya, wata rana sai labari. Kuma Allah shi ya ce yughnihimullahu min fadli. In an yi auren ni zan musu arziki daga falalata, haka Allah ya ce. Kuma yawa yawan irin wannan auren da zaka ga kamar baka da abin da zaka kai wa ɗa, aka rishi ya fi arziki. Kan kwana kaɗan sai kiga an juya dukiya ta tumbatsa. Da Allah a kwantar da hankali, Allah ya rufe asiri. To sai wa fi sabilillah. Yawa a cikin walgharimi na mu koma, ana biyan zakka domin islah zatul bayn, domin raba faɗa. Kun gane ko? Kamar na zo na tada da Hadiza Maimuna ana dambe. Me ya faru, me ya faru? Kici kici na raba faɗa. Menene? Malama, tuntuni nake binta naira 20,000 ɗina. Amma wai matan nan dan rashin mutunci har yanzu bata biya ni ba. Kuma kullum da ce mun ba kuɗi. Kuma gashi nan na ga takwatar gidanta ta koro dage-dage. Wanke-wanke miyar dage-dage shine ba kuɗi? Ai wanda ba shi da kuɗi shine kaza. Ni wallahi sai ta biya ni. To sai na tambayi wannan matar, ke ki ji tsoron Allah, in kina da 20,000 ta fito ki ba. Ce wallahi malama, wallahi ba ni da. Kuma kin ga dai ba za mu ki cin abinci mai kyau domin in takure in biya bashi ba. Dole ina da yara kuma azumi ne, dole zan tsaya in kakaro yadda za mu ɗan, kuma ko da 'yar miyan ma da ta gana koro nawa na kashe, naira 200 na kashe kuɗin kayan miya. Ɗan manja ne na sa na 200 malama, ba ko nama babu a ciki. Kuma aka ga situation ɗinta, aka tabbatar lalle bata da. To a nan ma ya halatta in ɗauki kuɗi daga zakata in biya wannan abokiyar damben. Shi kenan a rabu, ko kuma in ba ta rabi, in ba da haƙuri zuwa a ɗan ɗaga wa waccan ƙafa, inda hali ma dai a ɗauke mata shi ya fi alheri. Shi ne walgharimina, masu bashi da kuma islah zatal bayn, domin sulhu tsakanin mazauna. A'a, haka kawai ko an yi karo ana ta faɗa ana tsiya-tsiya cewa wani ya ɓantare wa wani mota, kuma ƙila ba zai iya biya ba, ya ɗauke shi ya ce shi lalle mistake ne, kuma an tabbatar da cewa ba mistake aka yi wannan aka samu wannan akasin. Ya ɗauke shi, gashi dattijo ƙila, gashi a wahale, gashi ma ƙila direban motar wani ne, ba shi da yadda zai yi. To duk ya halatta a irin wannan ka taimaki wannan da zakkarka, ka biya wancan domin ya ƙyale wannan. Kaga kai sulhu tsakanin mutum biyu. Wallahu a'lam. Wa fi sabilillahi, sannan kuma ana ba da zakka domin yin aikin Allah. Me ake nufi da yin aikin Allah? Kamar misali, mutum ya kwashi malamai daga Kano ya tura su Sumaila ko Takai ko Rogo ko wani gari Da ake da maguzawa waɗanda suka musulunta, ko kuma masu son su musulunta, ko waɗanda ake so su musulunta, za a iya ɗaukar wani kuɗi a biya wasu su tafi a cikin zakka, su tafi domin kira zuwa musulunci, ko kuma su tafi domin koyar da wa'annan bayan Allah wanda suka karɓi musulunci. Duk a kuɗin zakka ana haka da su. Wa fi sabilillahi kuma a ana iya biyan karatun yara a cikin kuɗin zakka. Kusan ma abu ne a cikin fi sabilillahi wanda ma kusan yake da daraja sosai. Kuma karatun kaka ce sai karatun Alkur'ani, a'a, wani yaro ne yana da ƙwaƙwalwa sosai, ya samu result mai kyau, ya samu engineering ko a BUK, amma uwarsa ba ta da dama ko ubansa kila ma maraya, ba su da damar biyan kuɗin makaranta. To a cikin kuɗin zakkarka ya halatta ka biya wannan kuɗin makaranta. Kun gane ko? Shine fi sabilillah. A'a, medicine zai yi, a'a, English ma zai yi, a'a, Qur'anin zai je, duk dai gashi nan, dirasat islamiyya ne, hadisi zai je koya, ba shi da halin kuɗin school fee, to duk ya halatta. A'a, 'ya'yan marayu ne a unguwarku ko a garinku ko a kusa da ku wanda ba su da halin ilimi, kuma ga makarantu masu kyau, kuma kuɗin zakarka za ka iya ɗauka daga ciki ka biya wa wasu wannan, wato kila ma iya shekarun da za su, tunda wasu ai suna da katafara kuɗi. Kamar yadda nake da mace yanzu a Abuja, ba ta so a faɗi sunanta, nake da 'ya'ya 100 kyankyan, 100 kyankyan, suna private school daban-daban, wanda ta sanadiyya ta aka sa su makarantun nan, tana biya kullum. Tsarin da na mata shine, ni ba na karɓar kuɗinta, ba ma mu'amalar kuɗi da ita, kuma wallahi har yau ban taɓa ganinta. Amma ta ɗaukar min yara 100, iyayen marayu ne zalla, kuma private school ko masu tsada, wanda ba wai kawai wai a kai su makarantar ma wanda, a private ta ce a nemo, za ta ɗau nauyin su har su gama. Tsarin da ta turo mata shine, don ni da yaron ta muke mu'amala, shine in tsara mata makarantun da aka kai yaran da sunayen yaran da unguwannin yaran. Muka zo muka yi tsari, mutanen brigade muka zaɓi, tunda ina da iyayen marayu ta ko'ina a Kano baki ɗaya. To sai muka duba, muka yi tsari, muka ɗauko can, aka ɗauko can, aka duk rarraba unguwanni daban-daban, domin ita ma ta ji daɗi ta ga duk gaba ɗaya an taɓa ko'ina, ba marayun guri ɗaya aka tare ba. Inda ni dama marayun unguwa ta ma, alhamdulillah, na samu na ɗebi 20 da wani abu na watsa ta wata 'yar albarkar makaranta nan Zayyad Academy, wadda ba ma biyan ko kwabo. Wannan mai Zayyad ita ma Allah ya mata albarka, ya sa daraja a cikin dukiyarta, ya biya ta da abin da take ƙoƙarin yi na 'yantar da mutane, wanda kuma wannan 'ya'yan da na kai 'ya'yan marayu na unguwar nan su suke ta buga mata na ɗaya a ajujuwa. Akwai wanda na shiga gidan ɗaya daga ciki, na ga handwriting ɗin ɗaya, da na fita da na kusa tuntuɓe, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yarinyar nan da an batta ba a nema mata mafita irin wannan ba, da wannan alherin da an gusar an dan kamar da shi kenan. Handwriting ɗin yarinyar wallahi sai kin yi mamaki. Uwarta na nan zaune. Kamar handwriting ɗin ɗan jami'a. Kuma ina jin lokacin da na shiga primary take, in ma primary, kin ga handwriting ɗinta, masha Allah la quwwata illa billah. Gashi ba galihu, ba uba, uwar ba ƙarfi, abinda za a ci ma sai an yi fafutuka a je a nemo. Su 20 da wani abu suna nan a Zayyad Academy da falala da sila ta Allah ya taimake ni, ƙawata ce mai Zayyad, da roƙe-roƙe na da cuce-cuce na haka nake ta samuwa a cuce. Allah ya sa mu dace. Ita ko wancan mata da ne mata wannan tsarin daki-daki, to sai ta turo wakilanta daga Abuja suka bi wannan makarantun. Kun ga abin sha'awa ko?
Suka bi, kuma ni na fara gaya mata ta turo wakilanta, saboda duk abin da za ka yi na alheri ka dinga ƙoƙarin jan mai abin ya dinga sanin ka ne, saboda yau billahi da ba mu da imani, ba mu da gaskiya. Ta turo wakilanta, aka ga makarantu, ga lambobin waya, ga unguwanni, suka bi kowace unguwa tare da wakilina lokacin ina Hisba. Aka je suka ga makarantu, aka tabbatar, sai suka yi wato suka haɗa contact, suka zamanto tsakanin kowace makaranta tare da wannan hajiyar da ma'aikatan hajiyar ake hulɗa. Ba ruwana da su ne, duk da cewa tana ci gaba da yin wasu abubuwa ta wata hanyar daban kuma ba kuma wannan an gama da su. Kusa abin sha'awa, ba school fee kawai ba, uniform, littattafai baki ɗaya. Kuma wallahi da zan buɗe baki ila in ce wannan yaran ma dinga yi musu ɗan kayan sallah. To sai na ga idan ɗan uwanka ya zama zuma, kar ka lashe shi, nemi kuma ta wani gurin taimakawa. Haka ake yi. Wallahi ban taɓa ganin ta ba, amma ta san da na san ta, kuma muna ta mu'amala, saboda ita Allah take wa, ba wani neman la turidu minha jaza'an wala shukura, Allah take wa. To wannan shine, ba mamaki a zakka take yi, ba mamaki a wani falalar kuɗin ta take yi. To irin wannan abu in kana da, in ka tsaya a haka kawai ma da zakkarka, billahi da sai ka kuma samun lada. Ba kuma ta aka yi ka tsaya kawai kan makarantu, a'a, ka ba wa wani, ka ba wa fagiri, ka ba wa miskini, ka ba wa wancan inda hali. Kuma ba cewa aka yi dole in ka zo ba da zakka sai ka nemi wannan nau'in takwas ɗin ka ba kowane nau'i ba, a'a, amma ka ba ɗaya a zakka taka ya wadatar. In kuma ka bunƙasa irin manya-manya yanzu wanda sun bunƙasa, kuɗin ya kai makurar da kowane irin nau'i ma za a bi a duba shi a yi masa, shi kenan ya halatta. Allah ya sa mu dace. Wabni sabil, sai kuma ɗan tafarki. Ɗan tafarki aka ce shine matafiyin da zai je guzuri ya yanke masa. Muna samun 'ya'yan tafarki da yawa ko yanzu a nan. Duk dukiyar mutum, lokacin ina Hisba na sha samun 'ya'yan tafarki maza da mata, wanda za su zo su ce wallahi mun zo kwari, kuma za ki ga alhaji ne sosai, zai zo ɓangaren maza ya ce wallahi na zo siyayya aka yanke jakata. Kuma lokacin kun ga babu irin su katin nan nawa ne ne da farko farko. To kuma yanzu gaskiya abin da zan koma gida ba ni nake nema kuɗin mota koma gida. To a nan gurin kuna da wata ajiyayyar kuɗin zakka, duk ire-iren wannan aikin ake da irin wannan kuɗin, haka ma gidan zakka. Kun gane ko? Ɗan tafarki ko da ɗan Alasawa ne ya tafi wata ƙasar guzurinsa ya yanke, yana halatta a bashi zakka a can, saboda ba shi da inda zai bi ya samu wannan kuɗin. Kun gane ko? Allah ya sa mu dace. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa na jin time na faridatun min Allah. Wannan wato farilla ce daga Allah. Allah shi ya rattaba abinsa, ya hukunta, ya tsara wa'anda za a ba zakka. Wallahu alimul hakim. Lalle Ubangiji al'alimu masani ne, hakimun mai yawan hikima ne. Allah ya sa mu dace. Aya ta gaba, eh.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، هو أذن خير لكم، يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Ci gaba mu kai da 5.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا، والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخز ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa minhum, daga cikin da wannan munafukan, ji Allah, alladhina yu'dhuna an-nabiyya, a cikin su akwai waɗanda suke cutar da annabi, wa yaquluna huwa udhun, su dinga cewa wannan annabin kai ka gane annabin nan kawai shi duk abin da aka gaya masa fa yadda yake, ko me aka zo da shi kawai yadda yake. Qul udhunu khairin, Allah ya ce ya Muhammad gaya musu, eh kana jin magana amma udhun khairin, kai ba mai yadda da kowace irin magana ba ce, domin kana bambanta ƙarya kana bambanta gaskiya. Qul udhun khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatun lil ladina amanu minkum. Shi wato mai bambanta gaskiya ne da ƙarya, sannan kuma ya yi imani da Allah, shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ya amince wa muminan da suke tare da shi, sannan kuma ya kasance rahama ne lillazina amanu minkum, ya zama rahama ga waɗanda suka yi imani daga cikinku. Eh, ku yi masa izgilin cewa shi yana ɗauka kowace magana ƙarya da gaskiya. To Allah ya ce a'a, shi wannan alherin ku ne, ƙarya da gaskiya yana bambancewa, ba irin abin da kuke nufi ba ne da shi. Kuma sannan rahama ne ga waɗanda suka yi imani a cikinku. Wallazina yu'zuna rasulallahi, lalle waɗanda suka cutar da annabi ko suke cutar da shi, lahum azabun alim, lalle azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Yahlifuna billahi lakum, zaka gansu suna maka rantsuwa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yardukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu. Zaka ga suna yi ma rantsuwa kan cewa wallahi sun yarda da ku, suna tare da ku, amma ko ba haka ba ne. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa su ne waɗanda suka fi cancanta a yadda da su ɗin, da su wato abin da ya kamata su fi cancanta su yadda da su kenan, Allah da annabin Allah. Amma za su dinga ƙarya suna cewa ai tare muke, kuma ba haka ba ne. Amma mafi alkhairi wanda ya yarda da Allah da manzon Allah, bayan su bai bai ne, ba hakan ba ne. Rantsuwar ta zama ta ƙarya ce. In kanu mu'mini, wanda ya kasance ya yi, in ka kasance mumini, kai ne wanda za ka yarda da faɗar Allah da manzon Allah, don shi ne ya cancanta, yadda da ta cancanta a yadda kenan, ba yadda irin tasu ba, dan ƙarya ce. Alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu fa anna lahu nar jahannam. Shin wai su ba su san cewa mutumin duk da yake ta haddin Allah da manzon Allah, lalle jahannama ita ce gidansa ba? Khalidan fiha, zai tabbata a cikin ta, zalikal khizyul azim. Lalle ko wannan ita ce taɓewa mai girma in ya kasance gidan mutum jahannama ne. Allah ya kiyashe mu. Yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun. Zaka ga munafikai suna kaffa kaffa, suna kaf kaf. Idan Allah ya saukar da aya, sai ka ga gaban suna faɗuwa, suna tsoro, saboda suna jin tsoro kar wata sura ta sauka tunabbi'uhum bima fi qulubihim.